Barka da dawowa cikin shirin, tare da fatan an nishaɗantu yadda aka fafata tsakanin wato Malam Lamarana Cigoro da kuma wato Bintu Bash kan suwa suka fi hidima ne wai tsakanin maza da mata zamanin da ake azumin watan Ramadana. So a yanzu za mu so mu ɗauki mahangar addini, insha Allah muna tare da
Mujahid Muhammad, kamar yadda na faɗa a baya, a wannan zaure mai albarka aka fi sani da Yayi.
Na barka shigowa, Malam Mujahid Yayi, tare da fatan ka shigo lafiya.
A lafiya.
Ramadan Mubarak.
Ramadan Karim.
Masha Barka Sai kuma Gimbiya Ikilimatu Adamu.
Ramadan Mubarak. Barka da warhaka.
Gimbiya, barka da shigowa cikin shirin.
Barkanmu da warhaka.
Tare da fatan ke ma kin shigo wata azumin Ramadana lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Masha Allah. Ustaz, za mu so mu fara da kai.
Na'am.
Kuma za mu so mu sani ne a mahangar addini.
Na'am.
Mene da wata kira za ka yi wa masoya ko ma'aurata da ma waɗanda ba su da aure a watan Ramadan?
Na'am. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci.
Masha Allah.
Barkanmu kuma da sake haɗuwa cikin wannan zaure mai albarka da suka saba nishaɗantar da mu da kuma ilmantar da mu a kan abubuwa da suka shafi rayuwanmu kuma suka shafi addininmu. A haƙiƙanin gaskiya, abin da ya shafi zamantakewa na ma'aurata ko zamantakewa tsakanin masoya, akwai babi mai matuƙar muhimmanci kuma mai faɗi a addinin Musulunci. Kasancewan addinin Musulunci shakundum ne. An ce shakundum, ma'ana ya ƙunshi komai da komai. Babu abin da Musulunci bai yi bayani a kansa ba. To balle kuma a ce abu mai muhimmanci da ya shafi zamantakewa tsakanin ma'aurata guda biyu, wato miji da mata. A Musulunci ya yi bayani sosai akan yadda ake gudanar da zamantakewa tsakanin ma'aurata guda biyu. Wannan kuma ya yi bayani a cikin Alƙur'ani mai girma, haka kuma a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wadda kuma ɗabi'u ko mu'amala ko rayuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta nuna mana yadda wannan ayoyi suke a zahirinsu wurin yadda ya mu'amalanci matansa a zamantakewa tsakaninsa da su. A lallai Musulunci ya koyar da mu kuma har ma ya kwaɗaitar da mu cewa mu ma mu kwaikwayi Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin irin waɗannan ɗabi'unsa. A cikin Alƙur'ani mai girma, Allah madaukakin sarki ya ce: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera." Wannan a cikin Suratul Ahzab a Qur'ani, a sura na 33 a jerin surorin Alƙur'ani mai girma. Lallai Allah madaukakin sarki ya ce akwai ababen koyi kyawawa ga masu imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suke kwaɗayi ko fatan haɗuwa da Allah ranar gobe kiyama lafiya. Akwai ababen koyi ga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To za mu ɗau rayuwansa na cikin gida, ma'ana ya ya mu'amalanci annabi a matayensa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa: "Khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli." Ma'ana mafi alkhairin mutane shine wadda iyalansa suka fi jin daɗin zamantakewa da shi.
Masha Allah.
Sai ce kuma ni ne mafi alkhairin wadda iyalai suke zama da shi su ji daɗi.
Allah.
Ma'ana ya fi kowa kyautata wa matansa. Duk yadda kake tunanin ka kyautata wa matanka, Annabi ya fi ka kyautata wa matansa.
Allah.
Yadda kake tunani ka yi mu'amala mai kyau tsakaninka da matayenka, na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi haka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kyautata wa matansa har bayan mutuwansa, har bayan mutuwansu. Mu ɗau misali na Khadija, Allah shi ƙara yadda a gare ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance har bayan rasuwan Nana Khadija yana iya yanka dabba ya raba a kai gidan dangin ƴan uwan Nana Khadija, wanda yake nuna maka Kyakkyawan zamantakewa ne ya kawo wannan da nuna mutuntawa tsakanin ma'aurata guda.
Ustaz, Allah, kafin kai ci gaba, zan so mu da wani tsokaci a nan.
Na.
A yanzu ba kai haka za a ce ko har yanzu kana son ya ko da ke wannan ba wai rabuwan aure bane.
Eh, mutuwa Mutuwa.
Ba mutuwa ne. Na.
Na. So kaga wannan kyautatawa ce wadda har za ka iya tuna matarka da ta mutu, a ce ka kyauta, ba fa ka mata addu'a ba, a ka kyautata wa dangi ko ƙawayenta saboda ka daɗaɗa musu.
Har yanka za ka yi saboda
To kaga wannan shine ƙarshen matuƙar kyautatawa. Yanzu wasu ma suna tare da matan ma, amma ba sa iya kyautata wa dangin matan, balle kuma a ce bayan an rabu ko wani abu mai kama da haka. Wannan yake nuna maka ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam kyawawa, yadda ya mu'amalanci matansa. Ya koyar da mu yadda za mu kyautata wa matayenmu, haka ya koyar da matayenmu yadda za su kyautata mana. Domin shi musulunci yadda ya ce mu kyautata wa mata, haka su ma mata aka ce su kyautata wa maza. Kamar yadda Allah ya ce walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja. Yadda aka ce mu kyautata musu, su ma haka aka ce su kyautata mana. Ma'ana mu kyautata wa junanmu. Shi zamantakewa na aure an gina shi ne akan soyayya da ƙauna da kyautata wa juna. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa, ya ku mutane, a lallai an shar'anta muku aure. Daga cikin dalilin shar'anta muku aure din kuma Allah ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. An shar'anta muku aure yana daga cikin ayoyin Allah ne da ya halitta muku mataye daga gare ku. Sannan kuma domin me? Domin ku karkata zuwa gare su. A lokacin da kake cikin damuwa, idan ka zo gurinta ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Haka a lokacin da take cikin damuwa, idan ta zo gurinka, ita ma ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Wannan yana karantar da mu cewa kar a koyaushe ya zanto mata ko ma'aurata guda biyu ana samun saɓani a lokaci ɗaya. Idan ɗaya na cikin fushi, ya zanto ɗaya yana cikin nishaɗi. Idan ɗaya na cikin fushi, yau in wannan ne yake cikin fushi, ma'ana in mace ta kalli miji na cikin fushi ko tana da damuwa, ta ɓoye damuwanta, ta tarere mijinta, ta ɓoye nata damuwa. Yau in miji ne ya dawo ya tadda matarsa cikin damuwa, yana da kyau ya ɓoye damuwansa, ya yi ƙoƙari ya ga ya shawo kan matsalar damuwanta, saboda kar ya zanto tana cikin damuwa yana cikin damuwa, ƙarshe sai a rasa samun mafita ko nutsuwa ko kwanciyar hankali a tsakaninsu. Abu ƙalilan da bai kai ya kawo ba, sai kaga ya haddasa faɗa a tsakaninsu. Saboda haka ake buƙata idan ɗaya na cikin fushi, ɗaya ya sauka. Shi yasa Allah ya ce litaskunu ilaiha, domin ku karkata zuwa gare su a lokacin da kuke cikin yanayin damuwa ko kunci. Sannan ya sanya soyayya da ƙauna da tausayi a tsakaninku. Ma'ana shi aure ya ƙunshi soyayya da tausayi da ƙauna ne, wanda mafi girma a cikinsu shine tausayi. Domin shi soyayya zaka samu yana da iyaka. Mafi yawanci zaka samu mace tana son miji wataƙila ko don kuɗinsa ko don kyawunsa ko wani abu physical abun da yake da shi. Haka shi ma miji wataƙila ya ganta budurwa, ya ganta tana makeup, tana kwalliya, ta fita kan titi tana kwalisa irin na 'yan mata, wannan abun ya ja hankalinsa. Bayan aure wannan kwalisan zaka neme shi ka rasa. Dan fente-fente da suka saba aka saba maka, a nema a rasa.
A cuci maza.
Yau idan zaka zo hira, zaka iya kira budurwar da zaka zo hira wurinta minti 30 ko awa 1 kafin ka zo, amma sai ka zo ƙofar gidansu, bayan ka iso ka sake minti 30 kana jira kafin ta fito. Duk wannan kuma tana maka kwalliya ne da ado da fente-fente da shafe-shafe da feshe-feshe da ba za a rasa ba, suka don a ɗau hankalinka. Amma bayan aure za ka nemi waɗannan abubuwa duk ka rasa. To abun da zai saura a wannan lokaci menene? Tausayi.
Ba so ba.
Ba so ba. Domin abun da kake son ka gani tattare da ɗan uwanka babu shi. So idan babu tausayi, sai ka ga an samu matsala, wadda shi ne dalilin da yake kawo rabuwan aure mafi yawanci. Saboda haka musulunci ya karantar da mu yadda za mu zauna da abokanan junanmu, musamman a cikin wannan watan Ramadana. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na faɗa, idan muka dawo baya, shine mafi alkhairi ga matansa.
Yana duk da kasancewa Allah ya bashi daraja na mafifici cikin halittu. Domin idan aka baka darajar annabta, daraja ce da ta fi ta kowa cikin mutane. Sannan bayan kasancewar shi annabi, sai kasance kuma ulul azmi minar rusul, cikin mafiya girma guda biyar na annabawan Allah. Sannan kuma sai ya zanto ɗaya daga cikinsu wanda khatamun nabiyyi na imamul mursalina, cikamakin annabawa. Duk da wannan daraja da yake da shi, da gata da yake da shi, amma yakan zo ya taya matansa aikace-aikace na gida.
Kana da ɗan shara, ɗan wanke-wanke.
ɗan shara, In an ce aikace-aikace na gida, kar ka yi masa iyaka.
Ta, ka ce dai
In an ce aiki na gida, duk abin da ya shafi aiki na gida idan ya kama wata rana yakan zo ya sa hannu wa matansa.
Ɗan yanka kuɓewa nan duka.
Duk hatta alayyahu ba sai kuɓewa ba.
Malam, muna da aiki wanda ya
A wannan sosai. To amma mutanen mu na yanzu sai ka sun ɗau girman kai, sai su ce wai mata za su rena su.
Eh, ko kuma a fara da kai a anguwa.
A duk wannan girman kai ba shi ne girman kai ba. Girman kai kaga gaskiya ka ƙi karɓa. Shi ne girman kai. A ce maka wannan abu shi ne gaskiya, ka nuna wanda ya faɗi gaskiya bai kai ya faɗa maka ba. Ko kuma a waɗanda suka faɗa maka ba su kai su faɗa maka ba, ka ƙi karɓa. Wannan shi ne girman kai. Amma matuƙar za ka yi abu da yake daidai, wannan babu girman kai a ciki. Don haka ku je kasuwa da matanka ku yi shopping, ka riƙe mata leda tana tafiya, ba laifi ba.
Tana zaɓa.
Ba laifi ba ne.
A ƙasar Hausa ba za a ce maka mijinta ce.
Ba komai. Dama mijinta ce ne ai. Ba ta can ba ce matarka?
Haka ne.
Ita ce matarka. Don an ce mijinta ce kuma laifi ne?
Eh, babu.
Ba laifi ba.
Kalmar Hausa ce.
Matuƙar ta sa ka abun da ba daidai ba ka yi.
Masu gane Kamar sabon Allah.
Madalla. Ko da ba sabon Allah ba, ta sa ka abun da ba daidai ba ka yi shi. Mu ɗauka ko da al'adance wannan abun zai haddasa maka gaba da ‘'yan uwanka kuma ka yi shi. Wannan ba daidai ba ne. Amma matuƙar abun da ta sa ka kai daidai ne, bai saba da shari'a ba, bai saba da dokar ƙasa ba, bai saba wa kowa ba, ba laifi ba ne ka aikata shi. Saboda haka aikata shi ba laifi ba ne. Haka wai don za ku fita anguwa da matarka, ka riƙe yaro, ita tana tafiya haka, ba laifi ba ne. Duk wannan yana daga cikin tarairaya da ba su kulawa da kuma bai saba da karantarwar addinin musulunci ba. Wannan duka yana daga cikin ba su kulawa. Wannan kuma duka karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne da ya ce ku riƙe matanku kaman abokananku, ku taya su aikace-aikacen gida lokaci zuwa lokaci. Wanda wannan kuma kaga al'adarmu na yanzu ko mutanenmu na yanzu suna ganin kamar wannan abun zubar da aji ne, ko kuma wannan abun zai kawo reni ko abun da ba mai kama da haka ba. Saboda haka muna kira da 'yan uwa su duba lamari da ake ciki, musamman irin wannan wata mai albarka, wata na Ramadana. Aiki kowa da irin aikinsa. Wani za ka samu ma'aikaci ne, ma'aikacin gwamnati. A weekend ba shi da abun da yake yi. Daga safe har dare yana gida, yana kwance, sai dai ya kunna tibin nan ko kuma ya kunna tibin nan, wani ma ya tafi kallon ƙwallo, wani ma ya tafi buga bol. Da buga bol da zaka je kai kana azumi, kana da yunwa a cikinka, ina laifin ka zauna ka taya matanka aiki? Matarka tana ƙoƙarin haɗa muku shinkafa da ɗan miya, kai kuma ka dama muku kunu, ko ka ɗan dama muku tea, ko ka ɗan haɗa muku ɗan fruit salad ɗin nan, ko kuma ka ce, "A haba hajiya, yau babu daka tattasai ne da ɗan tarugu, ɗan bani na daka, yau ina gida." Duk wannan daidai ne, bai kuma saba wa karantarwar addini ba. Kuma haka zai ƙara kusanci da ƙauna da soyayya a tsakanin, wadda idan ba kwa tare, ƙaddara mutuwa ta raba ku, ba za ta taɓa mantawa da kai.
Yau dai ka ce dai kai kan wato Ikilima dai kawai ka gama mata yaƙin nan gaba ɗaya.
Wannan ai duka abubuwa da muke faɗa muna faɗan su ne a mahangar addini, wadda kuma duk waɗannan abubuwa ba su ci karo da karantarwar addini.
Masha Allah. Ka gaskiya Ustaz, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka maka da alheri da wannan fashin baki da mahangar addini a zamantakewa lokacin azumi, wanda ya wuce lokacin ma azumi, tunda daga farkon addini har zuwa ƙarshen sa ita karantar da addini ta koyar da mu komai da komai. Ma farratna fil kitabi min shay, ba abin da addini ta wato bari, komai an sa ta a cikin addini a faifai sada a wayar da kan al'umma kuma saboda ƙasa da mutane su zauna lafiya. Mun gode Ustaz, kuma za mu koma kan Gimbiya Ikilima. Malama Ikilima, tsakani da Allah, Ustaz ya kawo abubuwa da yawa da yake mahanga addini kan zamantakewa, musamman lokacin azumi, wanda ya kira da cewa mazaje mu riƙa taimaka mu. Kuma tsakani da Allah, ko ni nan girman kan nan yana tare da ni, kuma wallahi ƙasar Hausa ce, amma dai tsakani da Allah waɗansu ɗan tattafe.